Ha. Ha. Yaya. To ai ba lokacin tashinsa bane. Yaya! Yaya!
Me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Dakta! Dakta!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwal. Bayan kai suwaye suka shiga wannan ɗaki?
Ba kowa, Lawan.
Awal. Bayan kai babu kwata-kwata ba wanda ya ƙara shiga cikin ɗakin nan.
Wallahi ba wanda ya shiga. Sai ita Hajiya Maryam, sai Jamila, sai kuma Muhammad Hassan, wanda suka yi ta wasa da shi. Ya ce mai jikinsa da sauƙi, zai iya tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga daga inda matsalar take.
Ban gane ga daga inda matsalar take ba. Ina wannan is the same drip da muke amfani da shi akan dukkanin wani patients da muke da shi a cikin asibitin.
Tabbas, Doctor, wannan drip ɗin yana ɗauke da guba, chemical acid, wanda ga dukkanin alamu injecting ɗin shi aka yi a cikin ledar nan.
Ita amfanin gubar za ta bi kayan cikinsa ta yi fata-fata da su ba tare da yana jin wani reaction ba. Kaga ko likitoci sun hau kansa ya zama gawa.
Wallahi ni laifin matarsa nake gani.
Subhanallah. Haba Awal. Ya za ka ce kana ganin laifin matarsa? Ita fa mutuwa kaddara ce, kuma kan kowa take, in ta zo kuma ba a iya canza ta.
Doctor, poison.
Kin ji ni ne? Eh, poison muke suspecting ya abin.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.